Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina gama faɗar hakan na wuce su, ban bar ƙofar ɗakin Alhaji Babba ba, ni ma na yanki jiki na faɗi tare da miƙewa kamar gawa. Yana can yana fama da shaiɗanun da suka danne Alhaji Babba. Waje ga Ummu Ruman cikin wani mugun yanayi. Dariyar Saftar ya ji yana ratsowa ta bangon ɗakin, zama ya tare da cewa cin tuwon kishiya ramako ne, ko da yake kana da ƙwazo za ka iya taimakawa, amma idan ka isa ka hana ni kusantar ta, kalli can zoben da ka bata ya faɗi. Ya miƙe yana dariya. Hankalin Dakta Hayat ya kasu gida biyu, ya rasa me ke mishi daɗi. Da ƙyar ya taimakawa Alhaji ya amai kafin ya buɗe ƙofar da sauri yana kallon su. Ku taimaka mishi a wanke mishi ƙafa da lallen nan, sannan a zuba turare a cikin ruwan lallen. Ina Ruman? An wuce da ita. An wuce da ita, ita ma ta faɗi, in ji duk wata Rasul da ta yi tsamo-tsamo tana ganin tashin hankali. Da sauri ya nufi cikin gidan, tun daga bakin ƙofa ya soma jin ihunta tare da cewa, don Allah ku cece ni. Kar ku bari ya min wani abu. Don Allah ku cece ni. Shiga ya cikin sassarfa ya shiga falon, ana ƙoƙarin kai ta cikin ɗakin tana daujewa. Ta yaga kayan jikinta, fusko labulen falon Inna ya tare da binciko ta ya lulluɓe ta da shi. Kuka ta saka tare da ƙanƙame shi, Hamma Hayat. Na gan shi a cikin ɗakin zai kwanta da ni ne, ka tafi da ni, I'm not in safe. Lalabar hannunta ya yi tare da saka mata zoben, kar ki sake ki kuma rabuwa da zoben. Bijahi Nabiyar Rahmatu, idan kina tare da shi Allah zai tsare ki, zai kuma miki iyaka da kowane lungu, kowane mugu. Kar ki kuma rabuwa da zoben, ko ban ɗaki za ki shiga kar ki cire, kin ji? Ku yi haƙuri da yadda destiny ɗin ya zo. Wani lokacin abin da muke so ba shi muke samu ba, amma idan muka duba wata maslaha sai mu ga dan ba mu samu juna ba, ai ba wani abu ba ne idan har zuri'armu za ta dawo tsintsiya maɗaurinki ɗaya. A da can baya na zaƙe da son lallai sai na mallake ki, amma yanzu bana jin komi domin Babangida ma ɗan uwana ne, ke ma kuma ‘'yar uwata ce. Insha Allahu idan ina numfashi ba zan taɓa barin ku ku samu matsala a kan lalurar ki ba. Ina raye domin ku. Haka ƙwalla ya shiga zuba daga idanuna, ina kallon shi tare da kasa ko motsi. Wato na rasa shi har abada. A hankali ya fita, ina ji yana magana da Inna. Adam zai kawo miki maganin da za ta yi amfani da shi, amma a bar ta ta kwana 2 a cikin gidan nan kafin ta tare. Idan za ta tare ku gaya min, zan turo mata da addu'o'i da ruwan addu'a a zuba a gidan, insha Allahu babu abin da zai faru da ita. Inna ki tuna mata ba a wasa da addu'a, tana yawan addu'o'i, kar ta manta da yawan karanta suratul Yasin da Ar-Rahman, Kahfi, ta lazumci amfani da shi. Tana yi insha Allahu zai nisance ta, zai guje ta. Allah ya ba ta zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Kamar wata mutum-mutumi haka na koma, baki ɗaya duniyar ta juya ma. Haka ya fita aka maida shi masaukin shi. A nan ya haɗa komai nashi, sannan Adam ya dawo daga kai kayan da ya bashi. Bai kuma minti ɗaya ba ya juya suka bar Mubi, yana jin kamar ya tafi ya bar zuciyar shi baki ɗaya. Haka ya bar garin zuciyar shi a ƙuntace. Dama Darra kan an tafi da ita domin ya ce baya son ganin ta. Babangida ango yana can ana ba shi labarin irin mugun abin da ta aikata. Har zuwa lokacin da suka jajjiɓo Dr. Hayat. Aka fake da magani, nan kuwa ba magani ake ba, munafunci ne. Yadda aka zuga shi ba za ka taɓa yarda zai ɗauki maganar ba, amma haka ya zauna a kan maganar. Ko da ya shiga cikin gidan ya samu Inna tana shafa mata magani a jiki, yana ganin hakan ya ce mata yau za mu wuce da ita Yola. Amma Hayat ya ce a barta ta kwana 2 sai ta tare. Cikin jin babu daɗi ya ce mata a bani matata kawai, in dai ba ana nufin za a kashe min aure ba ne. Kallon shi ta iyakar ɓacin rai tana jin shi, amma ta iya shanyewa ta shiga haɗa kayan Ruman tana fitowa da shi waje. Su ma su Shukuriya da su aka fitar da kayan aka zuba a motar. Baki ɗaya so ake a lalata mata suna, don haka ta ci gaba da mata addu'o'i Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya.
Haka suka tasa ƙeyarta abin haushi da takaici, kowa sai ya kama ƙananun magana. Wannan wani irin abu ne? Ai a barta ta kwana 2 a gida tunda lalurar ba ta wasa ba ce. Gaggawar me ake yi haka? Samun inna suka yi da maganar ta ce musu to me zan mishi? Ya zo ya ce a bashi matar shi. Na ce ya haƙura kamar yadda Hayatuddin ya ce, amma Babangida ya dubi tsabar idanuna. Ya ce min sai dai idan ina da burin kashe mishi aure ne. Me yayi zafi? Shi ba wuta ba. Abin ba wani abin tashin hankali ba ne, amma sai ga abin ya zama babban tashin hankali. Inda aka shiga ƙananun magana abinka da gidan yawa. Wai ai sabida dan inna ta ba da Babangida, ta ba wa Babangida ‘yarta shi ne take jin zafi. Duk wani maganar banza a kan inna ya sauka, ita baki ɗaya sai aka haɗe mata kai tare da ganin ai ita ke zuga Ummu Ruman. Shi yasa komai yake ƙara lalacewa, ƙarshe cewa suka yi ai aljanun ƙarya take, idan ba aljanun ƙarya ba ta ya za a yi har wani gardi ya rungume ta. Abin ya yi mugun saka inna a cikin mugun damuwa, domin kuwa har sai da jinin ta ya masifar hawa aka kai ta asibiti. Alhaji Babba kan babu bakin magana, dan ma shi ma Dr. Hayat ya turo mishi da magani. Yola, tun kafin mu isa an gyara ko'ina domin nan ma mun samu ana shagalin bikin ne, kuma abin takaici a haka suka shirya ni aka tafi dinner. Ina lura da shi burin shi zoben hannuna yake son ya raba ni da shi, amma na ƙi magana kuma na ƙwace hannuna. Baki ɗaya na zama kamar wata doluwa haka na koma. Bana mm bana mm. Kuma bai saka ya daina damuna ba har muka tashi a wurin muka dawo gida. Tunda muka dawo ya hana ni fita tare da rungume ni, ji nake kamar ana watsa min ruwan zafi a raina. Ina ji ina gani ya ta jagwalgwala mini kamar wani mara fahimta. Me yasa ba za ki min magana ba? Kullum ina manne da ke daga yanzun har ƙarshen rayuwarmu. Ina son ki sosai, don Allah kar ki ce ba za ki zauna da ni ba. Ina masifar ƙaunar ki, ki yi haƙuri da abin da na yi, ba zan iya haƙuri ba ne. Nan ma shiru ne mishi ina jin hawaye yana zuba daga idanuna. Ɗago kaina ya yi tare da haɗe bakinmu yana sumbatar bakina, ganin na ƙi responding abin da yake min ya sa shi cewa me yasa ba ki amsar abin da nake miki? Okay, mu je na kai ki ɗakina ki kwana. A hankali na janye daga jikin shi na fara ƙoƙarin gyara jikina ina zuge zip ɗin rigata. Na so rabuwa da shi haka ya ƙi tare da jana har zuwa fat ɗinmu ina kallon ikon Allah, dan Allah ki min magana. Dan ma shiru na mishi, ki ce wani abu mana kin ji? Ina azabtuwa da shirinki. Kallon shi ne ina jin yadda yake ƙoƙarin taɓa duk wani inda zai sa ni feeling, amma na ji kamar garwashin wuta yake saka min. Wajen asuba ya sa ni a gaba ya maida ni tsohon ɗakina, na zauna a ƙasa ina shigar kuka tare da jin kamar wannan auren shine ƙarshen rayuwata. Domin yadda nake kukan sai da ya tashi kowa na ɗakin suka zauna da abin zamansu. Wai me ya haka ne? Kin saka mutane a gaba kina kuka, ki kwanta idan a nan za ki kwanta. In ba a nan za ki kwanta ba ki fita ki bar mana. Ina dalili? Za ki hana mu barci? Ai kamar sun yaƙushe ni na kuma rushe musu da kuka. Ina ji kamar na cire zuciyata na huta da wannan masifar da take addabar rayuwata. Amma babu hali, kowa gani yake yi bani da kirki. Haka na sha kuka har aka yi sallar asuba, abin da ya saukar min da mugun zazzaɓi. Da na kwanta bayan na yi sallah ne na kwanta cike da miyagun mafarkai. Ana bi na da gudu. Bayan haɗuwa da Dr. Hayat na daina waɗannan mafarkan, yau gashi nan ya dawo min sabo, da ƙyar na samu na ƙunci bayan na faɗa wani ruwa. Tun daga lokacin na zama abincin shi ba dare ba rana. Wallahi ban san wani abun da yake daɗi a cikin aure ba. Sai da ya ga an fito, sai ina cikin saka kayana baƙi, wani zaren doguwar riga na ya cire min zoben ya faɗa a ƙasa. Na bi zoben zan ɗauka na ji tsigar jikina ya miƙe, da sauri na ɗauki zoben na saka. Ji ne an ɗauke ni da mari, ban san lokacin da na faɗa gadon ba. Ina son na miƙe amma na kasa, ban san ya aka yi ba. Sai ji ne da kaina na fara cire kayan jikina tare da buɗe jikina.
Ina jin wani baƙon lamari da mugun yanayi, amma ban san ya aka yi hakan ba. Ina ji ana yin komi da ni, sai ma wanda ake min ya fi nama Babangida armashi da jin daɗi. Bayan kamar minti 30, tun ina jin daɗin hakan har na fara kuka ina ihu da neman taimakon mutane, amma babu wanda ya ji. Dan ba zan ce ina cikin natsuwa ba, na fi zargin ma suma ne. Sai da ya ga ban fito ba ne ya shigo ɗakin ya same ni cikin mugun yanayi na alamar kamar an min fyaɗe, domin ko shi da ya bai min wannan cin zarafin ba. Ɗauka ta ya kai ni banɗaki tare da kwantar da ni ya haɗa min ruwan zafi ya saka ni cikin wani irin marayan kuka na sakar mishi tare da girgiza mishi kai ina faɗin wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo jikina, wayyo Allah zai kashe ni. Haka ya gasa min jikina tare da nufar ɗakin da ni. Roman, waye miki haka? Cikin kuka na ce mishi ban sani ba. Ta ya baki sani ba? Bayan wannan al'amarin fyaɗe ne. Wani sabon kuka na rushe mishi tare da cewa wallahi ban sani ba. Na faɗa ina ƙara kwanciya jikin shi tare da kuka mai cin rai. Da ƙyar ya lallaɓa ni muka tafi asibiti. Duk mai hankali idan ya ganni a lokacin sai da ya yi magana. Wannan shirman fa, za ka ɗauko ta a wannan yanayin sai ka ce a kanka aka fara aure, dalla malam ka mai da ita gida. Duk suka mishi ca, ai gaisuwar da bai bi ba kenan muka dawo. Shahid shi ma ya kawo mama, babu shiri ta tattara ni ta ce min tunda ba ku da haƙuri ku je can ku ƙarata. Ban isa ba, Allah ya ba da zaman lafiya. Haka na koma fat ɗinmu tare da shimfiɗa rayuwarmu. Babu laifi muna zaune lafiya, sai dai tunda na dawo ya neme ni ko minti 30 bai yi ba ya sauka a madadin jimawar da yake. Sai gashi baya iya minti 30 ɗin. Abin da ya kawo ba zai kuma sauraro na ba. Ya wuce ya wanka ya fita, kamar jira ake ya fita zan shiga wannan mugun yanayin. Haka rayuwata ta koma. Alhaji Babba an ce hawan jini ne ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa. Da haka suka ɗaura shi akan magani, kuma wallahi babu wani hawan jini, kawai sharrin jini ne. Haka ma aka maida shi gida babu baki sai ido. Gombe. Ya sha jinya sosai kafin Allah ya ɗaga kafaɗar shi ya samu madandarra. Suka kuma shimfiɗa zaman lafiya da kwanciyar hankali, soyayya mai kyau da tsafta. Ƙaunar juna da adalci, sai dai tun da ya tashi dattijo ya hana shi zuwa Mubi tare da mishi kashedi. Hakan ya sa shi haƙura, kai hatta Adam sai da Kadi ya mishi jan ido. Dan ya san sarai za a iya tura shi dan ya ɗauki fushi sosai da ahalin Yero. Ya kuma yi wa Ummi alfarmar idan za ta iya zuwa ta je bai hana ta ba, amma ta tafi ita ɗayanta kar ta ɗaukar mishi jika ko ɗan shi. Wannan abin da ya ɗaga mata hankali don dole ya ta haƙura tare da gaya wa Hayatuddin halin da take ciki. Shi ma kuma ya gaya mata cewa Ummi ki bari na lallaɓa shi, insha Allahu zan shawo kan shi. Sai a yi komai cikin nutsuwa. Allah ya sa. Kallon shi Dara tai tana sanye da wata short Ankara gown, kyawawan cinyoyinta suna waje, ta yi matashi da cinyar shi. Hannun shi ɗaya yana kan cikin da baby wai me ke faruwa ne kai da amininka? Murmushi ya yi sannan ya ce mata aminina yana fushi dan mutanen Mubi sun ƙi bani auren 'yarsu. Ai gwara da suka hana ka, da ina nan ina hauka ina dalili. Madalla. Kallon fuskar ta yi tare da cewa Allah ya shirye ki, Allah ya yafe miki. Tashi ta zaune tare da turo baki gaba, amin ya Allah. Akan kishiya gara Allah ya shirye ni kuma ta yafe min. Amma maganar gaskiya ba zan taɓa yarda ba, kuma wallahi zan duba akawun ɗina sai na biya mishi umara. Sakin baki yana kallon ta kafin ya ce mata to Allah ya yafe miki amma da ni za a tafi umarar. Ruman ta biya maka. To idan kin yarda sai ta biya min ai. Ɗaukar fulo ta shiga buga mishi tare da tura mishi baki, ɗaukar ta yi tare da kallon kyawawan fuskar ta yana faɗin insha Allah mun kusa samun another baby. Fari ta mishi da idanunta tana wutsul-wutsul da ƙafarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.